A ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma lallai mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, sa'annan kuma manzonsa ne. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin Alkur'ani, ya ku bayin Allah, idan kuka ji tsoro ba za ku yi adalci game da haƙoƙin marayun da aka ba ku ba a yayin da kuke buƙatar auren wata daga cikin waɗannan marayu, kuka ga ba za ku iya ba ta haƙƙinta ba, to ku aure waɗanda kuka ga sun burge ku a cikin sauran mata waɗanda ba marayun ba. Ku auri mata biyu idan kuka ga kuna buƙatar hakan, ko kuma uku uku, ko kuma ku auri mata har huɗu, har sai idan kuka ga ba za ku iya adalci a tsakanin matanku ba, to wannan kuma ku taƙaita a mace guda. Hakanan Sa'id ibn Jubair tabi'i ne, yana daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Abbas. Wata rana Abdullahi ibn Abbas yake ce masa, ya kai Sa'id ibn Jubair, kana da aure? Sa'id ibn Jubair ya ce a'a. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce masa, to kai aure. Abdullahi ibn Abbas ya ce, abin da yasa na ce maka haka, saboda waɗanda suke mafiya alkhairi a cikin wannan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda suka fi yawan matan aure. Wato wanda ya fi alkhairi a cikin al'umma shine wanda yake da mata waɗanda suke mafiya yawa, sa'annan kuma ya tsaya da haƙoƙinsu da adalci a tsakankaninsu. Kamar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ne mafi alkhairi a cikin wannan al'ummar gaba ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, ya bar a bayansa akwai matan aure guda tara. Wannan dukkan malamai sun yi ittifaƙi ba wanda ya halatta ya auri mace sama da huɗu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai a cikin wannan al'umma. Amma sauran mutane Allah Maɗaukakin sarki ya halatta musu su auri mata biyu, uku uku, huɗu. Amma wanda ya ga shi rago ne, sa'an nan kuma shi ba zai iya adalci ba. Idan ko ba zai iya adalci ba, ba zai iya adalci a tsakankanin matansa ba, to ina zai iya adalci a tsakanin mutanen anguwa ko mutanen local government ko mutanen jiha gaba ɗaya ko mutanen ƙasa? To kun ga wanda ya ga ba zai iya adalci ba, da haka ya tsaya akan mace guda, to wannan bai kamata ya samu wani shugabanci ba, saboda ba zai iya adalci a tsakanin mata biyu ba, ina zai iya adalci a tsakanin mutane sama da uku, huɗu, biyar, mutane miliyan 1, miliyan 10, ana magana miliyan 200 yanzu a ƙasar nan, ina zai iya adalci a tsakaninsu? Allah ya sa mu gane. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi auratayya, bi ma'ana ku yawaita aure, sa'annan kuma ku hayayyafa. Kada ku tsaya ga haifan ƴaƴa biyu, uku, huɗu, a'a, ku hayayyafa har sai inda Allah Maɗaukakin sarki ya taka ma birki. To sa'an nan sai ka haƙura. Annabi ya ce, me yasa? Annabi ya ce, ni annabin ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zan yi alfahari da ku ranar gobe kiyama a tsakankanin annabawa. Kowane annabi zai zo da al'ummarsa, wanda ya fi yawan al'umma, ya fi yawan mabiya, ya fi yawan musulmai a cikin al'ummarsa, to wannan annabin shi ne mafi daraja a wurin Allah ranar gobe kiyama. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana buƙatar mu yi auratayya, mu hayayyafa, saboda mu yawaita masa al'umma. Da haka duk mutumin da ya auri mace ɗaya, biyu, Uku, huɗu, da niyyar yana buƙatar ya yawaita al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan mutumin ba ƙaramin jihadi yayi ba a rayuwarsa, kuma ya samu kusanci na Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya aikata abin da annabi yake so a aikata. Allah ya ba mu ikon aikata sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Hadisai da ayoyi waɗanda suke bayani akan muhimmancin aure suna da yawa kuma sanannu ne. Duk littafin da ka ɗauko za ka ga an ware babi musamman wanda yake bayanin auratayya. Za su kawo ayoyi da hadisai masu ɗumbin yawa a ciki. Amma tare da haka, a yau an wayi gari mutane da yawa sun shigo mana da waswasi iri na Iblis, da fatawoyi, shawarwari iri na kafurai. Suka yada waɗannan waswasin da shawarwari a cikin al'ummar musulmai, wanda kwata-kwata bai dace ba ashe da ire-iren waɗannan shawarwari suna shiga a cikin da'irar musulunci. Sun aikata haka saboda su hana mutane abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta musu, mutane su koma suna aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Don haka suka koma suna illata yawan auratayya, suna kafa hujjojin cewa ya za a yi mutumin da bai da arziki, bai da wadata, cikakken wadata, sa'an nan kuma zai auri da mace fiye da guda. A waɗansu yankuna na ƙasar nan an samu wata jiha wanda a yanzu nan in ba kwana-kwanan nan aka canza ba, akwai gwamnan da yake duk matashin da zai yi aure sai ya je ya yanka receipt 10,000. Ita ma matar da za a aura sai ta yanka receipt ita ma 10,000. Wai menene dalili? Ya ce ai kuɗi ya ma matasan yawa, shi yasa suke ta aure. Wai wannan shugaban al'umma kenan. Daga cikin mutane waɗanda suke marasa kishi ga addinin musulunci, marasa ƙaunar sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗansu suna cewa ba sa son yawan ƴaƴa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yawan ƴaƴa ne ba a so. Kuma cikin masu irin wannan da'awar, inda za ka ƙirga shi wannan da yake cewa bai son yawan ƴaƴa, to a gidansu watakila shi ne na 10 ko 10. Sabida dattaban da mafi yawa za ka ga suna da mata biyu, uku, huɗu, suna da ƴaƴa. Za ka ga mutum ɗaya yana da ƴaƴa 40 ko sama da haka, ko ba haka ba? To inda an ce wa'annan dattaban sun ce ba sa son ƴaƴa da yawa, to kai da kake maganar cewa yanzu ba ka son ƴaƴa da baka zo duniya ba, to da watakila da hakan ya bi maka. Daga cikin wa'annan mutanen mayaudaran akwai masu da'awar cewa ai ni ba zan iya adalci ba. Idan aka yi maganar ƙarin aure shi kai kai kai, ai Allah ya ce ka tsaya akan mace guda in ba za ka iya adalci ba, ni ba zan iya adalci ba. Amma idan aka zo maganar muƙami kuma shine gaba gaba, ya ce wai a bashi matsayi, yana son gwamna, yana son chairman, yana son senator. To ba za ka iya adalci akan mata guda biyu ba, ka ce kana buƙatar shugabantar mutane dubbai. A sai kun ga yaudara yake wa mutane. Bai son sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, amma idan ya fito ya ce bai son wannan sunnar, to zai fuskanci matsala a rayuwarsa. Da aka gara ya ce a'a, ba zan iya adalci ba, dan haka ni zan tsaya a mace guda. To shikenan yayi kyau ga duk waɗanda suke da iri wannan tunani, san cewa akwai waɗansu sharuɗa. Idan ma ba za ka yi aure ba, Allah ya tanada maka sharuɗa. Idan ma za ka tsaya a kan mace guda, Allah ya tanada maka. Abu na farko, ga duk wanda ya ga bai buƙatar aure, bai son damuwa a rayuwarsa, ko ba haka ba? To shikenan, lallai ne ya yawaita azumi, saboda Allah Maɗaukakin Sarki bai sanya mu zauna haka kamar mala'iku ba mu da sha'awa ba. Ba abin da ko zai Rage maka sha'awa, ragewa zai yi, ba zai ɗauki sha'awar gaba ɗaya, sai dai azumi. Sa'an nan abu na biyu, lalle ya kiyaye idanunsa, ya tsare gannensa, ya daina kallon waɗanda suke ba muharramansa ba. Bi ma'ana, duk matar da babu harancin aure a tsakaninsu, to haramun ne ya rinka mata kallo, saboda idan yana yawaita kallon waɗannan matan, to ya nuna cewa wannan mutumin ba zai iya zama bai yi aure ba. Sa'an nan kuma ya tsare ta amma jinsa daga sauraron kalamai masu daɗi daga bakunan waɗanda suke mata ba muharramansa ba. Idan wanda ya gaba zai iya aure ba ya tsare waɗannan gaban, ya zauna a haka, to babu laifi, ba za a ce ya aikata laifi tun da bai yi aure ba, amma dai ya tsare gabansa, bai mu'amala da mata, saboda shi bai son abin da zai jawo masa matsala. To haka da mutumin da ya ga zai tsaya da mace guda, shikenan, babu laifi ya tsaya akan mace guda, amma kuma kada ya taɓa kusantar wata matar in ba matarsa ba, saboda ai ba adalci ba ne ka tsaya da mace guda a gida, a ɓangaren aure mace guda, amma a ɓangaren saduwa ka ajiye ‘yan mata daban-daban daban-daban a cikin gari. Ina fata gane wannan. Wanda yake da awar cewa ba zai iya adalci ba, shi yasa ya tsaya a mace guda, amma sai kaga kuma ya ajiye waɗansu matan daban, yana mu'amala da su, yana harka da su. Allah ya tsare mu. Wannan shine abin da ke faruwa a duniyar musulmai a yau, ba ƙasar nan kaɗai ba, duk inda ka je ƙasashen duniya, wa'annan fatawoyi na shaidan sun rinjayi mutane. Kaga mutum ya tsaya da mace guda, amma kuma a can waje akwai waɗansu matan. Waɗansu matanmu kuma saboda jahilci da rashin sanin muhimmancin aure, ta zauna ita mijinta kada ya ƙara aure. Idan aka ce to za ki jawo mijinki neman mata a waje, da ce eh, wannan tsakaninsa da ubangijinsa, ya je can su ƙarata. To aiko idan ya jawo miki masifa a cikin gida na cututtuka irin na zamani da makamantansu, ba shi da ubangijinsa kaɗai ba. Sa'an nan kuma ina amfanin matar da ba za ta taimaka wa mijinta akan abin da zai tsiratar da shi daga azabar Allah ba, bal sai ta rinka taimaka masa akan abin da zai sanya shi azabar Allah? A sai ba sonsa take ba, ba ƙaunarsa take ba. Duk mace wanda take da irin wannan tunanin, ta san cewa tana faɗa da Allah, tana faɗa da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, tana marawa iblis baya. Allah tsare mu. Don haka ƴan uwa, duk mutumin da yake jin tsoron wa kansa kada ya fada a cikin zina, to lallai ya zama tilas a kansa yi aure, ya zama wajibi a kansa yi aure, matuƙar yana jin wa kansa tsoro zai iya fadawa a cikin zina in dai bai yi aure ba, to ya zama tilas a kansa ya yi aure. Duk mutumin da sha'awarsa ta fi ƙarfin mace guda, to wannan ma dole ne ya ƙara mace ta biyu. Idan sha'awarsa ta fi ƙarfin mata biyu, ya ƙara ta uku. Hakanan idan ya fi mata uku, ya ƙara ta huɗu. Daga nan kuma sai ya haƙura. In zamanin da ne ana iya samun kuyangi ko sai a sayo wannan, koda guda 1000 ka sayo babu laifi, amma yanzu babu su. Da haka akan huɗu, daga nan ko ba za ka ƙetara ba. Saboda me? Allah subhanahu wata'ala bai taɓa sauƙaƙa matsayin zina akan wani mutum ba, kowane irin mutum. Allah bai ce talaka idan bai da halin aure da haka ya zauna kada yi aure amma ya yi zina ba za a hukunta shi ba. Allah bai faɗi haka ba. Allah bai ce wanda yake tsoron yawan ƴaƴa ya zauna da mace guda ya fito yana zina a waje ba. Allah bai ce haka ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya tana da hukunci mai tsauri a duniya da lahira ga duk mutumin da ya je ya aikata zina, sawa'un shi mawadashi ne, shi sarki ne, shi talaka ne, shi bawa ne, ba ruwan Allah. Dan me? Allah Maɗaukakin sarki ya halatta mana aure, ya haramta mana zina. Da haka babu dalili ta Yadda za a zo a rinka cewa mutane, a'a, ai a rinka yawan auratayya, ana hayayyafan ƴaƴa, ana jefar da su akan titi, kaza da kaza. Ka haifi ƴaƴa 100,000 ka jefar da su akan titi ya fi alkhairi sama da ka je ka yi zina sau ɗaya. Ya fi da a ce ka je ka yi zina sau ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Sa'an nan kuma yawan auratayya da hayayyafa yana da amfani mai ɗumbi yawa a duniya da lahira. Yawan matanka shi ke nuna cewa kai ɗin mutum ne, mutumin kirki ne, mutum ne mai kyawawan halaye da ɗabi'u. Saboda duk mutumin da yake da munanan halaye da munanan ɗabi'u, wanda yake aikata wani mummunan aiki wanda bai son a gane, to bai son zama da mutane da yawa. Amma mutumin da yake mutumin kirki mai kyawawan halaye, to yana iya zama da mata huɗu kuma a zauna lami lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mata tara ya rasu ya bari. Dalilin wa'annan matan, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana ilmomi da yawa wa'anda wa'annan ilmomin ba a iya sanin su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta hanyar matansa. Wannan ke nuna cewa idan kana da mata da yawa, a sai kana da masoya da yawa. Dan duk wa'annan matan naka guda huɗu za su kasance suna son ka, suna ƙaunar ka. Sa'an nan kuma dangin wa'annan matan gaba ɗaya za su kasance nan ma suna son ka, suna ƙaunar ka. Idan ma kai ɗan siyasa ne, kaga ka samu hanyar yadda za ka yi siyasar ka a cikin sauƙi. Saboda mutumin da yake da mace guda, idan aka fito takara, wannan mata huɗu yake da, wannan ko mace guda. An gane ko? Kowane ɓangare yan uwan matansa su mara masa baya. Kun ga ko mai mata huɗu dole ya ɗau wannan ƙuri'ar, ko ba haka ba? Dole zai samu wannan matsayin. Yawan ƴaƴa, daga cikin waɗannan ƴaƴan, gwargwadon yawan ƴaƴanka gwargwadon yawan masu kuɗi. Ba kun ga yau ana buƙatar ƴaƴa masu kuɗi ba? Idan kana buƙatar ƴaƴanka masu kuɗi su kasance da yawa, to ka haifi ƴaƴa da yawa. Idan ma ana tsintar sa'a, to a nan ƴaƴanka da yawa, ko da tsintuwa ne, za ƴaƴanka da yawa za su tsinci wannan sa'a. Amma kai ɗa guda, an ajiye arziki kuma a tsakankanin mutane 10, ɗanka guda ɗin nan yauce zai iya tsinto wannan sa'a na arziki? Kun ga yana da wahala. Amma cikin mutane 10 nan, bakwai duk ƴaƴanka ne, to kaga da wuya a ce ka rasa. Idan wannan bai ɗauka ba, wancan zai ɗauka. Allah sa mu gane. Haka nan yawan ƴaƴanka, haka nan yawan malamai a cikin waɗannan ƴaƴan. Wani mutumin saboda ɗansa guda, Allah Maɗaukakin sarki zai tsiratar da shi daga azaba ranar gobe kiyama. Yana da ƴaƴa da yawa, amma watakila ɗa guda ɗaya ya zamanto ɗa na gari, ya bi Allah Maɗaukakin sarki, ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya yi riko da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ranar gobe kiyama ashe shi wannan ɗan da mahaifinsa da mahaifiyarsa, Allah Maɗaukakin sarki ya sa su aljanna saboda aikin da wannan ɗin ya aikata. Idan mutum yana da ‘ya'ya da yawa, gaba ɗayan suka zamanto mutanen kirki, to kun ga wannan gara ɓasar ta yi yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Ya ku ‘yan uwa, addinin musulunci yana kwaɗaitar da mu akan yawan aure gwargwadon iyawanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kun ga aure sunnata, duk ko wanda ya kyamaci sunnata to bai tare da ni, bi ma'ana bai daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ma yawan ƴaƴa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku auri mata waɗanda suke masu son mazajensu, sa'an nan masu yawan haihuwa. Wai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, idan za ki aure, za ka nemi aure, ka je ka nemo gidan da wannan matar mahaifiyanta ta haife su da yawa. A mahaifiyarsu ba ita kaɗai ba, ba kuma su biyu kaɗai ba, a'a, a mahaifiyarsu sun kai 10, to ka auro a wannan gidan da zimmar cewa ita ma za ta haifar maka ‘ya'ya 10. Haka Annabi yake nufi. Amma a yau kuma kowa ƙoƙari yake wai ko da ya yi aure a tsaya akan ‘ya'ya biyu uku, kada matsaloli su yi yawa, ‘ya'ya sun zama ita damuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Arzikin Allah ake faɗa da shi.
Dole mutane su fada a cikin matsaloli waɗanda ba za su ƙare ba. Duk fatawar da ta zo ko kuma shawarar ta zo akasin waɗannan abubuwan da addinin Musulunci ya karanta, to wallahi kafirci ne zallansa ko kuma munafurci. Allah Maɗaukakin sarki ce, kun ga shi shedan yana muku alƙawari cewa za ku talauce, kana da mata huɗu, kana da yara 20 ko sama da haka, ai arzikin karewa zai yi, duk abin da ka mallaka zai tafi a makaranta, zai tafi a kaza a asibiti, zai tafi a kaza, zai tafi a kaza. Da haka ka tsaya kawai matarka guda, ‘ya'ya kuma kada su wuce biyar, shikenan ka huta. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ce fatawoyi ne na shaiɗan. Shi Allah Maɗaukakin sarki yana muku alƙawarin cewa samun gafaran Allah da kuma falalarsa, kowane ɗa zai zo da arzikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ba zai taɓa halittar ɗan adam ba face ya halitta masa abincinsa kafin ya zo. Wallahi idan ko ya zamana wannan ɗan bai zo duniya ba, to babu wani makhlukin da ya isa ya je ya ciwo abinci wannan mutum. Abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗeba maka na abincinka, babu wanda ya isa ya sa ko da loma guda ɗaya ya rage maka abincinka. Wane shi? Dan me zaka zauna kana wa Allah Maɗaukakin sarki mummunan zato? Wai Allah zai talauta ka saboda yawan ƴaƴa. Wannan an munana wa Allah zato kenan. Allah samu gane arzikin Allah. Da haka wato kun ga mutane da suke ƙaunar zina, suna kyamatar aure, wa'annan mutane sun ɗau ɗabi'u waɗanda suke na kafirai. Saboda lalle idan aka tsaida ka akan mace guda, alhalin ko sha'awar ka Allah ya yi ka kai mai sha'awar mata huɗu ne ko uku ko biyu, to da ƙarshe sai ka fita kayi lalata. Sa'an nan kuma suka zo suka ce kuma har wa yau su ma maza kada wanda ya kuskura ya yi aure sai ya kama sana'a, ya samu aiki ko kuma yana da babban sana'a, in ba haka ba ya zauna kada ya aure. To daga ƙarshe ba yadda ka iya da kanka, kana a matsayinka na matashi, kana shige da sha'awa, su ce ‘yan mata kuma kada ya yi aure sai an kai shekara 18. Wannan mafi ƙanƙanta kenan, in so samu sai an gama digirgir. Yaushe za ta iya irin wannan zaman? Da Allah ba yaudara ake mana ba, mu da kanmu mun sani. Idan kai dottijo, kai ma ka san matakin da kake a lokacin da kake shekara 20 zuwa 30 ɗin nan. Shi wanda yake wa'annan shekarun kuma ya san abin da yake fama da shi. Haka nan yan matan ma, ka wai dukan su zauna babu aure, sa'an nan kuma za a haɗa su a aji guda su zauna ba a yi fasadi ba, ya za a yi da wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To ire-iren wa'annan munanan fahimta su ne kafirai suka shuka mana a da, da yanzu ma suna nan suna shi gaba da shukawa a cikin ƙwaƙwalen mazajenmu da matanmu. Suna da'awar cewa sun kawo mana shi gaba da wayewa da sanin ya kamata, an gane ko, da iya zamantakewa. Duk abin da ba haka ba suna cewa ƙauyen shi ne, wauta ne, jahilci ne. Suna nuna mana cewa su suna ƙaunar mu ne, alhalin ko a ƙarƙashin haka sun ɓoye mana gaba da hasada da ƙiyayya, saboda yadda suke ganin addinin Musulunci ke tafiya da tsari, kyakkyawan tsari, ana samun shi gaba mai ma'ana, wannan ɗin yana damun su, alhalin su kuma ba za su iya bin wannan addinin Musulunci ba. Da haka ba yadda za a yi a ce mutum musulmi na kirki ya kasance yana da irin wannan tunani, yana karɓan ire-iren waɗannan shawarwari. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce su waɗannan munafukan idan ka gansu, za ka ga wato yanayin gangan jikinsu zai baka sha'awa. Idan suka yi magana kuma za ka zaci maganar tasu gaskiya ce saboda sun iya tsara ta. Allah ya ce su ɗin waɗannan su ne tatattun maƙiyanku, ku guje su, ku kiyaye su. Allah ya ce Allah ya tsine musu ta yadda suke halakar da mutane, suke karkatar da tunanin mutane, suna hana mutane aikata abin da Allah yake so, suna umurtar mutane da aikata abin da yake sabon Allah. Allah ya ce Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tsine musu. Ya ku ƴan uwa, ba yadda za a yi mutumin kirki, musulmin kirki, ya kaura cewa ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu'jiza wanda take bayyananniyar mu'jiza wanda Allah ya saukar da ita akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Fiyayyen halittun Allah gaba ɗaya. Sa'an nan ya koma yana bin abin da yake fatawoyi na Iblis. Allah ce su waɗannan kafiran suna so su kace hasken da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo a duniya. Allah ce shi kuma ya ɗau alƙawari sai ya shikita hasken nan duniya gaba ɗaya, ko da waɗannan kafiran ba sa so. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya albarkashe mu da zuriyar mu. Allah ya ba mu ƴaƴa masu ɗimbin yawa, masu albarka, waɗanda suke masu kiyaye da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi iya ƙoƙarinka wurin sai ta ƴaƴanka su bi sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, abin ya fi ƙarfinka, to wannan Allah Maɗaukakin sarki ba zai taɓa kama ka ba. Wani mutumin Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ɗa guda, amma wannan ɗin tarbiyyan wannan ɗin ya gagare shi. Wani kuma yana da ƴaƴa 10 ko sama da 10, amma gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ikon tarbiyyantar da waɗannan ƴaƴan. Don haka ita kyakkyawar tarbiyya ba ta tsaya akan mai yawan ƴaƴa ko kuma ƙarancin su ba, a'a, ta tsaya akan muwafaƙa na Allah Maɗaukakin sarki. Duk iya nasiharka da wa'azinka da tarbiyyarka baka kai Annabi Nuhu alaihi salam ba, amma ɗansa ya halaka ko bai halaka ba? To da haka Annabi Nuhu ya zama abin zargi kenan. Sai ashe Annabi Nuhu bai iya tarbiyya ba, ya haifi ƴaƴa da yawa, daga cikin su wani ya gagare shi? A'a, Allah Maɗaukakin sarki bai zargi Annabi Nuhu ba. Haka nan duk mutumin da ya tsaya da abin da Allah ya wajabta masa, sa'an nan wata ƙaddara ta zo ta daban ta fisge wani daga cikin ƴaƴansa, to wannan Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa saboda yayi abin da zai iya. Amma shi shirya daga Allah Maɗaukakin sarki ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sai ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.